Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya dawo Najeriya daga ƙasar Habasha, wanda ya halarci taron ƙungiyar ƙasashen nahiyar Afirka. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce kowane wato kundin tsarin mulki ya baiwa kowane ɗan ƙasa damar gudanar da addininsa. Mutane 40 ne suka rasa rayukansu a sakamakon kamuwa da cutar lasa. Mayakan Boko Haram 104 sun miƙa wuya ga jami'an sojin Najeriya tare da ajiye makamansu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Litinin 5 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Fabrairu shekara ta 2022 miladiya. Ga cikakkun labaran kamar haka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a Abuja bayan dawowarsa daga ƙasar Habasha, wanda ya halarci wani taro a wato ƙarshen makon da ya gabata. A yau Litinin shugaban ya dawo Najeriya bayan da ya gana da mataimakiyar babbar sakataren a Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad. Shugaban ya gana da wasu mukarrabai a Majalisar Ɗinkin Duniya bayan da ya halarci taron ƙungiyar Tarayyar Afirka a Addis Ababa na ƙasar Habasha. A yayin taron da ya halarta na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Tarayyar Afirka AU a Addis Ababa, Shugaba Buhari ya sha alwashin ci gaba da bayar da goyon baya wajen wanzuwar zaman lafiya. Haka kuma shugaban ya ce gwamnatinsa za ta tabbatar an ci gaba da baiwa wato da bunƙasa shirin bayar da tallafi domin kawar da talauci a cikin al'umma. Shugaba Buhari a yayin taron wanda ya halarta ya samu rakiyar wasu daga cikin muƙarraban gwamnatinsa. Ministan ilimi a Najeriya Malam Adamu Adamu ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar da dama ga musulmi mata su sanya hijabi a ko'ina a faɗin ƙasar. Ministan na wannan jawabi ne a yayin da ya halarci wani taro da mata musulmi a Najeriya suka shirya domin ɗabbaƙa ranar hijabi ta duniya. Malam Adamu Adamu, wanda Hajiya Sidikat wato ta wakilce shi a wajen taron, ya ce abin takaici ne ganin yadda wasu ke sukan hakan a cikin ƙasar. Ya ce kundin tsarin mulki ya bayar da dama ga 'yan ƙasar domin bin duk addinin da suke so tare da bin tsarin da yake cikin addinin. Ya ƙara da cewa saka hijabi koyarwar addinin Musulunci ce wanda ya zo cikin sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ministan ya ce abin takaici ne akan irin saɓanin da ake samu musamman a jihar Kwara, wanda aka hana sanya hijabi a wata makaranta, lamarin da ya haifar da zanga-zanga har ta kai an rasa ran mutum guda a cikin ɗaliban makarantar. Mahukunta a makarantar Baptist High School sun nuna rashin goyon bayan saka hijabi a makarantarsu, wanda ƙungiyar Kiristoci ta CAN ta goyi bayansu a kai. Musulmi a jihar Kwara musamman na makarantar na kallon hakan a matsayin cin fuska tare da tauye musu wata dama da kundin tsarin mulki ya basu. Har hakan ya sa suka fita zanga-zanga a ranar Alhamis domin nuna rashin jin daɗinsu a dangane da matakin da hukumar makarantar ta ɗauka. A yau Litinin kotu ta fara sauraron karar da aka shigar gabanta a kan zargin da ake yi wa Abdulmalik Tanko da kashe ɗalibarsa Hanifa Abubakar mai shekaru 5 a duniya. A zaman kotun na yau, wanda ake zargin Abdulmalik Tanko da sauran mutane biyu sun buƙaci gwamnatin jihar Kano ta ba su lauyan da zai tsaya musu. Abdulmalik Tanko ya ce ba su da lauyan da zai tsaya musu a halin da ake ciki domin ba su da damar ganawa da kowa. A don haka ya buƙaci gwamnatin Kano ta bashi lauyan da zai tsaya domin kare su. Lauyan gwamnati Musa Lawal ya ce gwamnati ba za wato za ta ba su lauya kamar yadda suka buƙata. Mai shari'a Suleiman na Abba ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 14 ga watan Fabrairun da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Kamar yadda doka ta tanada dai, irin laifukan da ake zargin Abdulmalik da sauran mutane biyu da shi, sai an samu lauya wanda zai tsaya wa ɓangaren su.
A watan Janairu ne dai wato wanda ya gabata aka bankaɗo yadda Abdulmalik ya binne wata ɗalibarsa mai shekaru 5 a duniya yayin da ya yi garkuwa da ita, inda daga bisani kuma ya nemi kuɗin fansa daga iyayenta. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu ko ba mu labarin abin, wato za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Kuna da damar bibiyar mu, wato kuna da damar ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ko kuma bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar Kano Concerned Citizen Forum ta gabatar da taro tare da karrama wasu hadma da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da wasu jajirtattun 'yan sanda a jihar. Shugaban ƙungiyar Abdulrazak Salisu Ibrahim ya ce sun kafa ƙungiyar ne domin kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a jihar. Daga cikin matsalolin da ya lissafa akwai shaye-shaye, daba da sauran laifuka.
Daga wannan zaman banza ake samar da ɓata gari su koyi shaye-shaye, faɗan daba.
Shugaban ya ce sun zaɓi karrama kwamishinan 'yan sandan ne tare da sauran jami'an 'yan sanda ganin yadda suke jajircewa tare da bayar da goyon baya domin tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. A nasa ɓangaren, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko ya nuna jin daɗinsa tare da alkawarta cewar zai ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen ganin an samar da zaman lafiya a jihar baki ɗaya.
Ina son ƙara jaddadawa jama'ar jihar Kano cewa kamar yadda na yi magana da farkon zuwa na, na ce mu an turo mu ne saboda yi muku aiki, kuma za mu ci gaba da muku aiki kamar yadda ya dace cikin gaskiya da riƙon amana. Sa'an nan kuma za mu ci gaba da jajircewa da sauran jami'an tsaro kamar sojojin ƙasa, na sama da na ruwa yanzu da aka kawo jihar Kano, da DSS da Civil Defense da sauran jami'an tsaro, su prison service ne, su immigration ne da dai sauransu. Kamar yadda kuka sani, kanmu a haɗe yake, kuma za mu ci gaba da haɗa kai, ƙara ƙarfafa ƙarfin ci gaba da aiki tare domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano, domin kowa ya san jihar Kano cibiya ce ta kasuwanci a duniya gaba ɗaya.
Daga cikin 'yan sandan da aka karrama akwai muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda da mataimakin kwamishinan 'yan sanda da wato sai wasu baturan 'yan sanda da suke jajircewa wajen aiki tukuru tare da al'umma. Baturen 'yan sanda a Gwale ya nuna jin daɗinsa a dangane da karramawar da aka yi musu.
Sunana SP Nasiru Haruna Gusau, DPO na Gwale. A wannan abun godiya ne. Na farko ya zamana ina cike da farin ciki sakamakon yana cikin wanda Allah ya kaddara aka karrama. DPOs ne da dama wajen mu 73, so na kasance cikin wanda ƙwaya 9 ko 10 wanda aka karrama.
Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce karramawar da aka yi musu za ta ƙara musu ƙaimi. Kuma ya sake tabbatar da cewar za su saka kafar wando ɗaya da duk wanda ke ƙoƙarin kawo cikas ga zaman lafiya a jihar Kano.
Kamar yadda ka ji mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha ya faɗa, wato CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, yanzu fa za mu ƙara shiri ne. A ƙwarai kuwa an ƙara mana ƙaimi na ci gaba da gudanar da aiki. So maganar aikata laifi fa ba daga kafa. Duk wanda ya ce ba wai al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, to.
Fa a shirye muke don ganin cewa mun tabbatar da wato zaman lafiya a wannan jiha mai albarka kamar yadda doka ta tanada.
Mutane daban-daban ne suka halarci taron wanda aka yi a unguwar Sani Mai Nagge ranar Lahadi. Daga ciki akwai wakilin mai martaba Sarkin Kano wanda ya samu wakilci daga hakimin Gwale Alhaji Yahaya Inuwa Abbas, da shugabannin ƙananan hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki a harkokin tsaro a jihar Kano. Hukumar hana yaduwar cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce mutane 40 ne suka rasa rayukansu a sakamakon cutar lasa a watan Janairun da ya gabata. A rahoton halin da ake ciki a dangane da cutar wanda hukumar ta saba fitarwa, hukumar ta ce an samu karuwar mutane, wato mutuwar mutane da kashi 22.2 cikin 100. Rahoton ya tabbatar da cewar akwai wasu mutane 211 da aka tabbatar suna ɗauke da cutar lasa, yayin da ake zargin mutane 981 sun kamu da cutar. Kashi 80 cikin 100 na mutanen da aka tabbatar na ɗauke da cutar sun fito ne daga jihohin Edo, Bauchi da kuma jihar Ondo. Hukumar NCDC ta ce an samu masu ɗauke da cutar a jihohi 14 na faɗin Najeriya. Sai dai hukumar ta ce a rahoton da ta tattara na watan Janairun shekarar da muke ciki, babu wani ma'aikacin lafiya da ya kamu da cutar. Sa'an nan dukkanin hukumomin da aka tanada don yaƙi da cutar na aiki tuƙuru domin ganin an kawo ƙarshen ta baki ɗaya. Rundunar sojin Najeriya ta ce mayaƙan Boko Haram tsagen ISWAP su 104 sun miƙa kansu ga jami'an tsaro. Mayaƙan da iyalansu su 104 sun miƙa kansu tare da makamansu waɗanda suke ɗauke da su. A wata sanarwa da hukumar ta wallafa ta ce mayaƙan sun kai kansu ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Ta ƙara da cewa daga cikin mayaƙan akwai maza 22 sai mata 27 sannan yara su 55. Mayaƙan sun kai kansu ga runduna ta 25 da ke Damboa a jihar Borno. A baya rundunar sojin ta ce mayaƙan sama da 1,000 sun miƙa wuya tare da ajiye makamansu. Tuni gwamnati ta fara tunanin yadda za a mayar da mayaƙan su ci gaba da rayuwa a cikin al'umma. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai anjima.